العالمين الملك الحق المبين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau wannan rana ta Laraba, 26 ga watan 11 Zulqada, hijira ta Nabi alaihi salatu wassalam 1447, wacce ta daidai da 13 ga watan 5 a miladiya 2026. Za mu ci gaba da karatu na Muktasar Zadul Ma'ad na babban Malam Ibn Qayyim da Ibn Abdul Wahhab, darasi na 74 a wannan masallaci na Juma'a na marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, wanda yake a nan Tudun Murtala a Nasarawa, Kano. Idan mu manta ba, fasalin da muka kare shine hibzul mantiki wa ikhtiyarul alfas, wato yadda mutum zai kiyaye maganarsa wacce ke ta yau da gobe, da kuma kiyaye lafuzan ma da zai riƙa yin amfani da su. Wannan shine yana cin shiriya ta manzon Allah sallama, dan rayuwar mutum gaba ɗayanta ibada ce. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Kullu sakanati wal harakat lil insan fa hiya ibada. Duk wani motsi da shiru na mutum ibada ce. Innamal a'malu binniyat, in yayi niyyar ibada din. Saboda haka shi yasa nan sama ya koya mana yadda za mu riƙa furcin kalmomi da kuma za mu riƙa zaɓar lafuzan ma za mu yi amfani da su waɗanda za su ja mana alkhairi, ba wanda za su mana sharri a cikin maganganu ba. Domin kamar da aka yi bayani, a shi zance ko magana kana iya ta jawo maka alkhairi, kana iya kuma za maka sharri. To wannan shine wannan harshe da kuke gani, wato yadda ake iya sara takobi ya rauni, to shi ma harshe ana iya sara da shi rauni. Shine Ibn Qayyim, Ibn Imrul Qais ke cewa fa jurhul lisani ka jurhul yadi, yana iya raunin harshe yana iya kai rauni irin na wato takobi, har ma lokacin yafi. Dan raunin harshe, raunin takobi yana iya warkewa, shikenan magana ta wuce. Amma raunin harshe wani lokaci zai ta bin ka sai ka shiga kabari. Allah ya sa mu dace. Yau za mu tashi sabon darasi a ko sabon fasali a wannan littafi, shine faslun fi hadihi sallallahu alaihi wasallama fi zikiri. Wato fasali da ke magana shiriyar annabi tsira da Allah su tabbata a gare shi game da abin da shafin da ake cewa zikiri. Kun ga a mutanen da suke cewa su ƙur'ani kaɗai ya ishe su, ‘yan ƙur'ani zalla ko mabiya alƙur'ani ko ‘yan tatsine ko wato tun daga nan za a gane cewar ba addini suke ba, burin kaɗi ma suke yi. Domin bayanan da muke yi wanda Annabi sallama ya ɗora al'umma a kai, idan su tsare mutuncin kanta a da addininta, fassara ne da bayanan alƙur'ani wanda babu shi gundarin baƙi alƙur'ani ɗin ya zo da cin sunna ta manzon sallama. Saboda daga sanna aka ɗauke ka daga sunna manzon sallama, to an ɗauke ka daga rabin addini, sauran kuma kama kama za ka yi. Domin da yawa daga cikin ayoyin alƙur'ani, da yawa daga cikin umarnin da aka bayar, da yawa daga cikin hannun da aka yi, ba za ka iya gane me ake nufi sai ka koma hadisi da manzon sallama da kuma maganganun malamai wanda suka fassara wa'annan hadisai. Allah ya shirye mu. To menene zikiri?
Da an ce zikiri, misali a yanzu galibi mutane sun ɗauka irin wannan abin da 'yan ɗariƙa suke yi a taro, ana tsalle, ana dukan ƙirji, ana rawa, shine zikiri. Har ma na ake samun zakiru da sarkin zakirai. Na'am, irin kalmomi da wasu suke ba yana cikin zikiri, amma ba shine zikiri ba. Zikiri kalma ce mai faɗi, kalma ce mai yalwa, kuma ya kamata kawo mu shiga cikin babin mu ga cewar yaya take, don mu gane yaya manzo su ma ya koyar da zikiri, kuma yaya mu ya kamata mu yi zikiri din. Wayannan abubuwa da ake yi da sunan wazifa ko da sunan mi'adi ko da sunan hadara, su ne zikiri ko a zikiri daban, su wannan daban? Duka insha Allah daga ma'anar zikiri da yadda manzo sallallahu koyar da shi za mu gane me ake nufi zikiri din. A Imam al-Kisa'i, a ɗaya daga cikin, wato ɗaya daga cikin masana luga ko masana qira'at, ya ce الذكر باللسان ضد الإنصات zaluhu maksura. Wato azzikiru, in ka ce azzikiru da harshe shine madadin shiru. In kai magana kayi zikiri, in kai shiru kayi shiru, shine azzikiru. Sannan ya ce azzikru bil qalbi, wato diddun nisyan, shi kuma kishiyar mantuwa. In ka halarto da ba zuciyarka ka tuna shi, in bai zo ba ma'ana ka manta shi ne, ce zaluhu mazmuma, zalɗinsa ya rufu a ce wannan. A ko kuma yadda suke faɗa a ma'ana ta gama gari, azzikiru liddun nisyan, tunawa shine kishiyar mantuwa. In ka ce na tuna, to abin ya zo maka. In ka ce na manta, abin ya ɓata cikin tunaninka. To wannan shine ma'ana ta gama gari. Amma in mun kalli kallama a zikir din, za mu ga tana ma'anoni masu yawa. Daga cinsu akwai an ce azzikiru ana nufin ambatan Allah subhanahu ta'ala, wato girmama shi da kambama shi da yabansa, shine zikiri. Wato ka ambaci Allah, ka girmama shi, ka kambama shi, ka yabe shi, wannan shi ma ana kiransa azzikiru. As-sana'u ala Allah, zikrullah wa sana'u alayhi. Sannan a ma'ana ta biyu, an ce azzikiru shine an-nutqu bi ismi shay'i, wato ka furta sunan wani abu. In ka ce Muhammad ko ka ce Ibrahim, ma'ana ka ambace su kenan, ka kira sunan su kenan, shi ma'ana na kiran zikiru. Ko ka ce almasjidu masallaci, ko addaru gida, duk wannan ina cin zikiru, shine ka ambaci sunansa. Ka an gane yanzu gida kace, an gane masallaci kace, an gane kaza kace, shine azzikiru, ambatan wato sunan wani abu, shi ma zuwa ma'ana zikiri. Sannan a ma'ana ta uku shine wato azzikiru yana nufin al-istihradu fil qalb, wato ka tunano wani abu a zuciyarka, wani abu ne da ka san shi sai ka manta da shi, kuma daga sai tuna, sai ma'anarsa ta dawo maka zuciyarka, ma'anarsa ta dawo maka cikin zuciyarka, zaka iya furta ta, ta ce to ka tuna, da kuwa ka manta. To shi ma ana cewa shi azzikiru shine tuna abu a cikin zuciya, hazarto da wani abu a cikin zuciya, shi ma ana ce masa wato zikiri. A ma'ana ta huɗu, azzikiru ana nufin wato shahara, shahara, ka shahara shine wato, ko kuma a ƙarin wata ma'ana ɗin shine ka ɗaukaka, ka shahara ko ka ɗaukaka. Ai shi ma nufin azzikiru shine ana cewa innahu la dhikrun laka, Qur'ani ɗaukaka ne a gare ka, wali qaumika da mutanenka. A wani gudu ya cewa laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, mun sauka mu da ƙwarƙwaron littafi a cikin sa ɗaukaka ku take, sharafukum. To shine a zikira nufin ɗaukaka.
Sannan a wata ma'anar azzikiru yana nufin Alƙur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da azzikira Alƙur'ani, kuma mun za mu kiyaye shi. Da haka waɗannan kaɗan daga cikin ma'anonin azzikir kenan a cikin ma'ana ta Larabci da kuma inda ta zo daban-daban. To mu nan wanda za mu yi magana a kansa, wanda ake nufi a nan shine ma'ana ta farko, shine ambatan Allah subhanahu ta'ala da kamba mashi da yabansa, ko abin da ya shafi wato a Alƙur'ani ko abin da ya shafi addu'o'i, duka suna cikin zikiri. Da haka a dunkule za mu ga zikiri kala-kala ne a ibada ɗin ma, addinin ma. Saboda haka in ka kiyaye to sai ka samu lada, in baka kiyaye ba to ba za ka samu lada ba ko da ka yi zikiri ɗin. Alal misali, istighfari ai zikiri ne, neman gafara. Domin astaghfirullah, neman gafara ga Allah, tuna Allah ne. Bayan ka tuna kai laifi, ka tuna ai Allah ne mai gafara, sai ka ambace shi ka ce gafarta ma, shi ma zikiri ne. To akwai inda aka ajiye shi za ka yi, akwai inda aka ajiye ba za ka yi ba. In ka canza masa guri misali, ba ka yi zikiri ba, dan baka kiyaye shari'a ba a wajen yin zikirin naka. Misali, waɗanda suka zo za su yi kiran mutum ladan ya zo zai kiran sallah, kafin ya kiran sallah ce astaghfirullah astaghfirullah, sannan kiran sallah. Wannan ba zikiri yayi ba, yayi istighfari ba a gurin da aka ce ayi ba. Saboda haka bai ibada bai abin da za a bashi lada ba. Ina aka ce a astaghfirullah sau uku? Ina idan mutum ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah a cikin sallah, to shi ce astaghfirullah sau uku. Ana aka ce ayi, nan ne za a bashi, nan manzon Allah ya koyar, amma bai koyar a istighfar sau uku ba a wajen kiran sallah. Kenan in ka yi a nan za ka samu lada, in ka yi a can ba, domin ba haka aka abin nan. An gane wannan ko? Saboda haka shi yana cin zikin da mu ambata a nan gaba, nau'i na zikiri shi ma wanda aka yi masa guri. Duk zikirin da aka yi masa guri, in ka ɗauke da gurin ka canza masa guri, to baka yi zikiri ba, ka yi son zuciyarka kenan. Shi ko na son zuciya ba da lada a wajen Allah. Zikiri na farko shine zikirin da aka ƙayyade shi da wasu al'amura da ake ambatan Allah a wajen ko a yanayin. Alal misali, abin da ya zuwa Bukhari na wato kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila Rahman, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Wannan wato a shi zikiri ne wanda gairul muqayyad, ba kayyade shi ba, ba ya masa iyaka ba, ba ce ga sanna za ka yi ba, ga sanna ba za ka yi ba. Kowane lokaci za ka yi wannan, ba a yi masa guri ba, ba a yi masa lokaci ba. Duk sanna ka ga dama ka yi subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, za ka samu lada. Ko subhanallahi wa bihamdihi za ka samu lada. Duk wa'annan duk ba su da lokaci. Duk sanna za ka yi, kana tsaye ko kana, duk sanna ka yi su za ka samu lada. Shi ne zikirin da ba a ƙayyade masa lokaci ko guri ba. To suna nan da yawa, ba su da guri, ba su lokaci. Duk sanda ka yi su za ka samu lada. Akwai na biyu, zikiri ne amma an ƙayyade masa lokaci. In ka yi shi ba lokaci mato ba ka yi zikirin ba. Shi kuma shi ma suna da yawa. Shi wannan ana yin sa ne da safe ko da yamma, ko kai da safe ko kai da yamma, amma ba da rana ba ko tsakiyar dare, ba lokacinsa ba ne. In kai da tsakiyar rana ba ka yi zikirin ba, In kai tsakiyar dare ba shi kai ba. Abin da aka ce asaba awul masa, da safe ko da yamma. Shi wannan akwai su ma suna da yawa. Misali akwai Allahumma inni as'aluka al-afiyata fid dini wa dunya al-akhirati, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiyati fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali, Allahumma astur awrati wa amin rawati, Allahumma hafiz min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi azmatika an uqtala min tahti. Wannan zikiri wanda zaka yi shi da safe ko da yamma saboda tsari. Shi da safe ake ko da yamma. Haka ya zo a ruwaya ya inganta, riwaya ta Ibn Umar. Saboda haka wannan shi an kayyade masa lokaci, in kai shi ba a lokacin da baka yi zikirin ba, cewa aka yi shi da safe ko kai shi da haka manzon Allah ya koyar. Shi ne zikirin da aka kayyade masa lokaci. Zikiri na uku shine wanda aka yi masa adadi guda kaza za ka yi, to in ka ƙara ko ka rage to shi ma baka yi wannan zikirin ba. Misali zikirin da muke bayan sallah, subhanallah, hamza, wallahu akbar 33 na ɗari a shika, ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan rasul, ko la ilaha illallah wa la sharika lahu lahu mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. To wannan zikiri da ake bayan sallah 33 uku ko goma goma, to idan na goma goma ne kai 11 ne ko kai tartar baka yi zikirin ba. Idan 33 din ne kai 30 30 ko kai 34 ko da biyar, shi ma baka yi ba. Saboda manzo sai ga iya adadin da zaka yi. Wannan shine abin da Shehu Zambo da ya ka kissar a cikin Ihya'us Sunna, ya ce wani yana yin ɗari ɗari wanda aka ji a 33 uku, shine da Allah ya nufe shi samun rahama, yayi bacci yayi mafarki, Allah ya tashi alkiyama ana cewa ina ma zikiri bayan sallah zuwa ba su ladan su, sai ga shi ma ya rugo ya to a ciki, shi da yake ɗari ma wani ma ya rawa bare dan makaɗa. Saboda haka sai to ana ba duk ko aka ba shi shi na tsaye, sai kai fa ya ce ni ma ne aka ce nawa kake, ya ce ɗari ɗari nake, aka ce a'a, sai aka ce ma haka za amara sahibu shar'i, ma haka za amara sahibu, mai shari'a ba haka ya ce ai ba, shi mai shari'a cewa ai 30 kai kuma kai je kai 100, saboda ka baka da lada. Sai ya farka daga nan sai istighfar ya dawo yana yin 33 uku. Ashe kenan duk zikirin da aka yi masa adadi, ana suna ce uku uku za a yi, ko bakwai bakwai, ko goma goma, ko 30 30, ko 33 uku, ko ɗari ɗari. Idan ka ƙara ko rage to ba zikirin kai ba, kayi bulka, kayi burin kaɗi ma kawai, kayi son zuciya ka saboda ka baka da lada, tunda ka tsallake adadin da aka baka ko ka rage. Wannan zikiri kenan na uku da aka ƙayyade shi da adadi, sai a kiyaye. Sai zikiri na huɗu, shi kuma an ƙayyade masa guri, a guri kaza ake yin wannan zikirin. In ka je ka yi shi a wani guri to shi ma baka yi zikirin ba, baka yi zikirin ba. Dole ne ka yi shi a gurin da aka ce a yi, in dai zikirin kake so ka yi. Misali zikirin fita daga gida ko shiga gida, ko zikirin shiga masallaci ko fita daga masallaci, duk wannan guri ne. Ƙofar gida za ka fita ko shiga za ka yi, a masallaci za ka shiga ko fita za ka yi, a nan ne aka ce kai wannan zikirin. Zikirin shiga masallaci in ka je za ka yi a shiga gida bai yi ba, dan shi a masallaci aka ce za a yi shi. Zikirin shiga gida in ka je ka ce za ka shi a masallaci bai yi ba, dan shi a gida aka ce za a yi shi. An riga an kaida an ce a guri kaza za a yi. To duk zikirin da aka yi masa guri to ba za ka tsallake gurin ba. In ka je ka yi shi a wani guri daban to shi kenan. Ko zikirin shiga kasuwa sai ka zo ka yi, za ka shiga, za ka gida ko za ka shiga masallaci, shi ma bai yi ba. Cewa kai in za ka shiga kasuwa ga zikirin da za ka yi. An gane wannan ko? To mu kiyaye duk wani zikirin da aka kaide masa wato a guri, to sai ka yi ta daga gida, bismillah tawakkaltu ala Allah, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw adilla aw udalla aw adilla aw zulama aw azila aw jala alayhi. Ko kace bismillah tawakkaltu ala Allah isa, ko bismillah isa. Duk wani zikiri ya fara kai an kai bismillah, to.
Ya isar, domin shine ismul azami. In baka haddace komai kai bismillah, haka duk abin da aka kai alhamdulillah, to ya isar ma, domin shine asalin yabo, wannan kuma shine asalin wato ambatan Allah. To amma ana so kai shi a ciki in ka samu. Ka ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, ya isa. To wannan zikirin da aka kayyade masa guri, to idan ka je kai shi a wani guri daban, zikirin ka shiga kasuwa kai na shiga gida, ko zikirin shiga masallaci kai shiga gida, ko zikirin shiga banɗaki kai shiga masallaci, duka ba kai komai ba. Don kowane an ce ga inda za ka yi shi, wannan za ka shiga banɗaki, wannan za ka fita daga banɗaki, wannan za ka shiga gida, wannan za ka shiga gida, za ka fita daga gida, wannan za ka, to in ka canza, to ba kai wannan zikirin ba, ka yi son zuciya. Sai zikiri na biyar shine shi kuma hali ne yake haifar da shi. In ba wannan halin kai shi ma baka yi zikiri ba. Misali, kamar zikirin wato gaida mara lafiya, Allahumma rabban nasi adhibil ba'sa ishfa anta shafi la shifa illa shifa'uka. Wannan ba mara lafiya ake ba, sai ka sa mutum lafiyarsa garau, ka sa sha kana Allahumma ishfa anta shafi, kaga baka yi zikiri ba. Cewa aka yi mara lafiya ake wa, ko so bakwai ka ce as'allah al'azima rabbal arshi azimi an yashfiyaka, as'alullah al'azima rabbal arshi azimi an yashfiyaka so bakwai. Shi in kai so shida ko kai so to shi ma baka yi zikiri ba, tunda yana daga cikin zikirin da aka kaide musu adadi, an musu adadi. To wannan yana da sufa biyu, yana da sufar adadi, yana kuma da sufa ta hali. Adadinsa guda bakwai ne, kuma ana yin sa ne a halin rashin lafiya. To in kai shi ba a halin rashin lafiya ba, to bai yi ba. In kuma kai shi a halin rashin lafiya ka ƙara ko ka rage, shi ba bai yi ba. Saboda me? Shari'a, sahibu shari'a shine manzo sallama, ya masa adadi, ya masa adadi, ya masa adadi. To sai an kiyaye wannan. Sai zikiri na ƙarshe, na shida, nau'i na shida, shine shi kuma an ƙayyade shi da sababi, sai wani abu ya faru, sai wani sababi ya auku sannan ake yinsa. In kai shi ba wannan sababin, shi ba bai yi ba. Kamar kana tafiya sai ka gamu da abokan gaba, kun ga sababi ya zo kenan. Ko wani abu da kake tsoro, sababi ya zo kenan. To shi kuma misali, Allahumma inna nas'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Wannan addu'a ce ake in mutum ya ji tsoron wasu mutane za su illata shi. Ko kana zuwa kace ai ana nan an tsara hanya, yan fashi sun tsara hanya, ko yan bangat, yan bandit. Wannan zaka yi, in Allah da kai zaka wuce lafiya lau. Allahumma inna nas'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. In Allah da babani ko mai tsara hanya zaka wuce. Da ka zo ka ce ai ko yan bandit suna hanya, to sai kai wannan, sai ka tafiya ka, ba abin zai same ka. Wannan koyarwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Annabi sallama ya faɗa daga hadisin Ali bin Abi Talib ke cewa da shi, bana faɗa maka wasu kalmomi ba, idan ka faɗa cikin matsala ka faɗa. Kaga faɗa cikin matsala, kaga shi ma sababi ne. Yace Bismillahir rahmanir rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Idan kai wannan, fa inna Allah yasu biha ma sha'a min anwa'il al-bala'i. Allah zai kautar maka da abin da sun nau'in bala'i. Duk musibar da kaga ta shiga ciki, kar sai da zaka yi, shine warda, shine halin kakanika yi. To amma zaka ce, kace Bismillahir rahmanir rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. In kai wannan, Allah zai yaye maka wannan abu. To wannan zikiri ne na me? Na sababi. To in ba wannan sababin, In kai wannan addu'ar, ba kai addu'a ba, kai zikiri ba. Shi sa na so na kawo mana wa'annan nau'o'i guda shida na zikiri wanda yake su ne koyarwa ta manzon sallallahu da mun kowanne a yi shi a mahallinsa. Duk wanda ka canza shi kai shi ba a mahallinsa ba, to ba kai zikiri ba. Kuma gashi an baka shi da faɗi ta yadda zaka iya samun kowane irin yanayi kake ciki, za ga akwai zikirin da aka ce za ka yi a wajen. Shi sa aka ce annabi sallallahu aka kana yazkurullah fi kulli sakanati wa harakati, yana mata na cikin dukkanin shirinsa da dukkanin motsinsa. An gane wannan ko? To wannan fa bayan Allah shine zikiri, shine zikiri. Ko dai wanda yake aka sake shi ba kaidi, ko wanda aka yi masa lokaci, ko wanda aka yi masa guri, ko wanda yake na aina da hali ne, ko wanda aka yi masa adadi, ko kuma wanda yake da sababi. To wannan shine zikiri, kuma shi maza sama ya koya. Malai suka tantance dan kowane ya kai shi a mahallinsa kuma ka samu ladansa. Allah ya sa mu dace. To wannan na mana ya takaddace muqaddima ne don mu ga cewa zikiri ba shine wannan da ake taruwa ana yin rawa ba. Dan kuma duk nau'in da muka faɗa guda shida nan, akwai wanda aka ce ana taruwa a rawa? Babu, babu. Kuma akwai wanda yake za a ga mutum a ce cikin awa 20 bai samu kansa a zai wani ɗaya daga cikin wannan zikirin ba. Akwai wanda zai rayu kwana da wuni bai samu ɗaya daga cikin sanda zai wannan zikirin ba. Ai ko ba komai akwai zikiri na mudalaki wanda za ka yi ta yi. To wannan shine, muna fata Allah mana muwafaka. Sai mu koma abin da malam ya faɗa a nan, kamar yadda faɗa a tunda wannan littafin talhisi ne, da haka ba za mu koma mai ta yin dogon bayani mu ɗauke daga talhisi ɗin ba. A za mu yi shi ne yadda yake, wato ya yi talkisin ma za mu yi ƙoƙari mu yi talkisi ɗin, dan sai mu koma kuma abin da muka guda mun koma kansa kenan, sai mu ci da kwanan mu karanta wancan ɗin kenan. Zama da kare faslun rarrabewa kenan insha Allah fi hadihi, a cikin shiriyarsa manzon sallama, fi zikiri, game da sha'anin zikiri. Kana shi annabi sallama ya kasance akmalun nasi zikiran lillahi azza wa jal, mafi kamalar mutane, cikar mutane a wajen ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ka sani yana ambatan Allah a ko ina yake, a birni yake ko a ƙauye, a sarki ko a ɓoye, to bai kai manzo Allah sallama ba. Shine akmal, ya fi kowa ambatan Allah. Bal ba ma wannan zance mai idrabi kenan da ce bari wannan zance, kana kalamuhu kulluhu fi dhikrillahi wa ma walahu. Dukkanin zance manzo suna gaba ɗayan maganarsa ta kasance a cikin ambatan Allah ne da abin da yake tare da ambatan Allah. Wato duk abin da yake ambatan Allah ko da ambatan Allah, to yana cikin magana ta manzo sallama, magana sake dukkanin zancen sa ambatan Allah ne. Wa kana amruhu wa nahyuhu wa tashri'uhu dhikran min hulillah. Kuma annabi sama ya kasance amruhu umarninsa, wa nahyuhu da haninsa, wa tashri'uhu da shar'antawarsa, duka zikiran minu, ambato ne daga gare shi lillahi ga Allah subhanahu wataala. Ko me ga gani sallallahu ya faɗa, ya yi umarni ko ya hana ko ya shar'anta, to ambatan Allah ne. Sunan wani abin zikiri. Wa ikhbaruhu, kuma ba da labarinsa, an asma'ir rabbi, game da sunayen Allah, huwallahu allazi la ilaha illa huwa ar-rahmanu ar-rahimu al-maliku al-qudus as-salamu zuwa ƙarshe. To duka wayannan sunan da ya ba labarin su, wasu fatihi da siffofinsa, alqadiru albasidu alwaye, wa ahkamuhu da hukunce hukuncen, wa ahkamihi, wato an asma'ir rabbi, game da sunan Allah, wa sifati da sifofinsa, wa ahkami da hukunce hukuncensa, wa af'alihi da ayyukansa, wa wa'adihi da alƙawarinsa na rahama da jin kai ga bayansa, wa wa'idihi da alƙawarinsa na narko da azaba ga bayansa, duka da ba za a ibada wannan labari din, to sunan su dhikran minhu lahu, Ambato ne ga Allah lahu a gare subhanahu wataala. Duka duk wani abu da manzon sama ya ba da labari game da sunayen Allah da siffofinsa da hukunce-hukuncensa da ayyukansa da alkawarinsa na nema da alkawarinsa na azaba, duka sunansa ambatan Allah. Ba suna a cikin Alkur'ani ba? Alkur'ani ai dukansu ambatan Allah ne, shi aka ce masa azzikiru. Mun faɗa ce ma'anar ya ce azzikiri na nufa Alkur'ani. Sannan wa kana wa sana'u, da yabo da yake alaihi ga Allah, shi manzon sallama yake ban Allah bi ala'ihi da ni'imominsa, wa tamjidihi da girmama Allah, wa tasbihihi da tsarkake Allah, wa tahmidihi da godewa Allah, duka zikiran minhu law, shi ma duka ambatan Allah ne, duka shi ma wannan sunansa ambatan Allah. Sannan wasukutuhu da shirinsa, shi ma zikiran minhu lahu bi qalbi, shi ma ambatan Allah ne da zuciyarsa. Shirwa da yake yi to ambatan Allah yake a zuciya, domin shirwa manzon sama shi ma ambatan Allah yake zuciyarsa. Allazi yatafakkaruna fi khalqi samawati, domin at-tafakkur shine abin da kake sa a cikin zuciya baka furta da shi ba, to shi ma shiru kenan, to shi ma wannan sunan wannan abin ambatan Allah. Fa kana zikruhu lillahi, ya kasance ambatan da manzo suna ke yi wa Allah ya jari yana gudana ma anfasihi tare da numfarfashinsa, ka'iman shin yana tsaye ne, wa ka'idan da kuma yana zaune, haka maza suna ke. Wa ala jambihi yana kwance a gefensa ne, wa fi mashihi ko a cikin tafiyarsa ne, wa rukubihi ko yana kan abin hawa ne, wa sairihi da tafiyarsa da yake a ƙasa ko cikin dare ko rana, wa nuzuli da in ya sauka daga kan abin hawansa, wa za'ani ko kuma ya sauka a zango, wa iqamati ko kuma ya zango, duka ambatan Allah ne. Duka wani ya cin ambatan Allah shi a gare shi manzon sallama, dan ba wani abu da yake shi ba ambatan Allah ba. Domin duk abin da kai ka halarto Allah a ciki, kai ne ma Allah ya baka lada a ciki, shikenan ya zama ambatan Allah. Ya shiga cikin innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Ko tuwo ka zauna kana ci, in kai niyya to zan wannan zaman cin na tuwon naka ibada ce. Kana ci ne domin ka samu ƙarfin da zaka bauta wa Allah, ya zama ibada. Wa kana idza stayqaza, annabi sallama ya kasance idan ya farka daga bacci, qala sai ya ce alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Godiya ta tabbata, al-Bukhari kenan, godiya ta tabbata daga Allah wannan da ya raya mu bayan ya matar da mu, zuwa wajensa za mu tattaru. Kenan ashe bacci mutuwa ne, ko kanin wajen ta bacci kanin mutuwa. Bacci mutuwa ne, domin yadda mamaci yake haka mai bacci yake. Mamaci bai san abin da yake faruwa a duniya ba, tafiya ake, zama ake, bai san komai ba, haka mamaci ma yake. Sai fa rayuwa irin ta lahira da ake kwatanta ma ita a mafarki, za wata rayuwa ce babu lokaci. Mu ne ana muke da lokaci, rana ta fito ta faɗi, awa 12 rana, awa 12 dare, awa 24 kwana, haka kwana 7 wuni, kwana 7 sati, sati 4 wata, haka mu muke da wannan. Amma a lahira babu wannan, babu lokaci, sarmadi ne kawai, ba kirgan lokaci. Saboda haka shi sa kake ganin idan ka yi mafarki, idan ka kwanta ka yi mafarki, ake ma baka siga irin wannan. Za a ganka kana yawo, ka je wannan gari, ka je wannan ƙasa, ka huɗa da wannan mutane, ka huɗa da wannan, wataƙila mafarki duka bai wuce minti 5 ba. Za ka je Maka, ko ka je America, ko ka je Ingila, ko ka je ina ne. Wata tafiya ce mai tsawo, wata ma tafiya ce ta kwana da kwanaki, amma za kana kwance ka yi ta. Kaga ba za a lissafa wani lokaci ba, domin inda lokaci ba za ka wadan tafiyar ba. Ba za ka auna lokacin da kai bacci ka ganka a Maka ko wani da ka taɓa zuwa ba, ka tashi kuma ka ganka rana a kwance da kake. Ka ganka auna lokacin wancan wanda wannan ka ga ba ɗaya ba ne, so ka babu awon lokaci. Da haka bacci shi sa idan mutum ya kwanta ya tashi ya ki cewa a hayana ba da ma a matana.
Shi sa Qur'ani huwa allazi yatawaffakum bil layli, shine wani ce kashe ku yake ɗauke ranku da dare. Shi sa mutum kwanta cikin addu'a yake Allahumma wa za jami in arsalta in amsakta fa farhamha wa in arsalta fa fa ma ibata fa ibaraka salih. Ya Allah, na kwanta, rawuka za su dawo gare ka in ka riƙe raina, don wanda ga ya kwanta bacci kenan ran ya tafi kenan. To farhama, Allah ka ji kanta, gafarta mata. Wa in arsata, in ka dawo min da raina kuma, fa fasa, ka kiyaye ta, bima tahfaz bi ibaraka salih, abin da kake kiyaye bayanka da kware. Haka ake za kwanta, don wani ya kwanta ya kwanta kenan, wannan baccin ya tafi kenan har abada, ya bar duniya. Shi ake irin wannan addu'a. A Malam Ibn ya ce summa, sannan shi malam mai littafi na Ibn Qayyim zakar al ahadith, sai ambaci hadisi ma yawa ruwayat wa naka ruwaito fi ma yaqulu, cin abin da annabi sallallahu ke faɗa, idza stayqaza, in ya farka daga bacci, wa idza staftaha salata, haka in zai fara sallah, wa idza kharaja min baiti, haka in zai fita daga gidansa, wa idza dakhala al masjida, haka in zai shiga masallaci, wa ma yaqulu, da abin da annabi sallallahu ake faɗa, fil masa'i, da yamma, wa sabai, da kuma asuba, wa inda lubsu sabi, da kuma inda lokacin da zai sanya tufafi, sabo ne ko tsoho ne, wa dukhulil manzili, da sannan zai shiga gida, wa dukhulil alkhala'i, da sannan zai shiga makewayi, wal wudu'i, da lokacin alwala, wal azan, da lokacin kiran sallah, wa ru'yatil hilal, da ganin jinjirin sallah, wal akali, da cin abinci, wal atas ko atas, da lokacin da ya sha. Duka akwai zikiri da annabi sallallahu alaihi wasallam ake. Kuma da ya kawo wayannan hadisan a cikin littafin Zadul Ma'adu, yadda annabi ake koyar da wayannan da aidoyin da ake. Saboda haka zai ɗauki wasu daga ciki ya ƙarin haske a kansu. Sai ya ce faslun, fasli kenan, fi hadihi, cin shiriyarsa na sallama, inda dukhuli manzilihi, a yayin da zai shiga gidansa. Lam yakun yafjau ahlahu baktatan yatakawwanu. Annabi sallallahu zai shiga gida baya wa iyalinsa aike auke auke, shine ba shiri, yatakawwanuhum, kamar yana so ya same su da wani laifi, abin da ba daidai ba, shi takawwanuhum min khiyana kenan. Kamar suna so, kamar yana zargin suna wani abu na cin amana na ba daidai ba a gidan baya nan, to bari ya zo baktatan dan ya kama su. Annabi sallallahu baya wannan, baya wannan. To kai ma ana so kada kai wannan. Shi sa in zai tafiya, in ya dawo da dare baya shiga gidan, sai ya zango a masallaci. Ha kuma lokacin sai ya aiko cewar ga muna mun zo gari kaza, muna kusa da kaza, dan iyali su kintsa. In ya zo ma sai ya fara zango a masallaci dan dai a daɗa kintsawa, dan kada ya shigo gidan ya ga wani abu wanda yake ransa zai ɓaci, a samu matsala. To kai ma haka ake so, kada kullum ka zama kana tuhumar iyalinka. A ka bar wa Allah gaibu, a zauna lafiya. Kamar waya ce da ake maganta a zamanin yanzu, da yawa tana kashe aure, ɓangaren maza da ɓangaren mata. Ha kawai ka ɗauki wayar matar kana bincikawa, har ka gano wani abu da zai ƙarshe zai ɓata rayuwarka da iyalinka har abada. Har abada ka cutar da kanka, ka cutar da ita, ka cutar da iyalinka har abada, ya zama cewa shikenan kuma ba a yi haka. Ita ma kawai ta ɗauki wayar mai gida tana dubawa, kai ta gano wani abin da yake zai kashe mata aure, ya kashe mata rayuwa. Kila sun haihuwa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, fitina da murgima musiba tashi ta ga kaza ta. To ba a yin haka. In ka yi tafiya ka dawo, to ka bugo waya ka ce ga mu nan muna iya mun taso da gari kaza, ga mu nan muna iya fad, dan a kinkitsa duk wani abu a kawo da shi, ka zo ka samu gidanka lafiya lau, ba wani abin nan. Ka bar wa Allah gaibinsa. Kazanta da ba gani ba sunanta mai tsafta, inji ba wuce. Duk kazanta ba gani a hawaii sunan tsafta. Don wannan inda kake gani, wato ana buƙatar kiyaye shi, kada ya gano ma abin da yake zai karya ma ƙashin baya na rayuwarka, ya karya ma ƙashin baya na rayuwar iyalinka. Da yawa an sa samu mutanen da in sun yi tafiya su zo shawara ta katanga shiga gida, Kuma su abin da ba shi kenan ba, kuma daga nan rayuwa ta karye, zuriyar gidan gaba ɗaya ta ɓaci. To ba a yin haka. Shi yasa shi Annabi sallama baya wa iyalinsa auke, yana son da su gani nan zan dawo, ina hanya, na kusa. Walakin kana yadkhulu alaihim ala ilmin minhum, yana shigo musu ne a bisa sun san daman zai zo, ya sanar da su yana nan tafe. Wa kana yusallimu alaihi, haka sai ne musu sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. In zaka gidan kai sallama, albarka na karuwa a gidan. Wa idza dakhala ba da bi su'al, idan ya shiga yana farawa tambaya, ya gidan, kuna lafiya, ina kaza, ina wane, ila ga wani yaro ya isa ga baya nan, haka dai an abuwa dai na abu nan, balle ya daga tafiya, ya uku, ya gidan, ya kaza, ya kaza, ya kaza, an ce komai lafiya. To ana son haka. Rubama kala, wani lokacin kaman yayi sallah a masallaci yakan zauna har sai rana ta fito. To yakan shigo gida bayan ya bar ɗakin iyalansa, ya ga gaida sun gaisa, ya tambaya an kwana lafiya, an kwana lafiya. To yakan ce hal indakum min gada, akwai abin kari ne a gidan? Idan akwai sai a kawo masa, idan babu kuma sai a ce masa ba. Kuma yadda hadisin Aisha ba ta ce wai to izin fa ana sa'i tun haka to ina azumi. Wa rubbama sakata hatta ya hadura bayna yadayhi ma tayassara. Wani lokacin ko baya tambaya ce akwai abinci ne, in ya gaisa sai ya samu guri ya zauna. Idan su kuma sun sani sai su kawo masa in abin kari, sai aka ina akwai abin kari sai aka kawo masa abin da ya sauka. To haka yake. Wa sabata, ya tabbata anna rajulan sallama alaihi wa yabul, ya yi masa sallama a lokacin yana bawali, falam yarud alaihi, kan sallama bai mai masa da sallama ba. Wa akhbar, sai ba shi labari anna Allah subhanahu ta'ala, to Allah barkin sarki, yamqutu, yana kyama alal hadisi alal gadi, a riƙa magana lokacin da ake ba aya ko ake tsari, ba a magana in an shiga muke ba a magana. Wa kana la yastaqbilu alqiblata, ya kasance baya fuskantar alqibla idan yana bawali ko yana ba haya. Wala yastadbiruha, ko baya juya mata ba bi ga'idin a wajen ba haya. Wala yabu wala bolin, ko kuma wajen fitsari. Wana ha an zalika, kuma ya hana haka, ya hana fuskanci alƙibla in za a yi ba haya ko za a yi fitsari. Kun ga wato rayuwa na sallama, shi musharri'i ne, shi rayuwarsa ba ta da sirri, komai abu ɗaya ke, saboda ana so mutane su koya, domin rayuwarsa gaba ɗaya ibada ce. Mun karanta yanzu ko rayuwarsa gaba ɗaya zikirin Allah ne, zikirin Allah kuma ibada ne. Shi ko musharri'i ne, saboda haka baya da wani hiding agenda, baya da wani abu da yake ɓoyewa al'ummarsa na shari'a na su aikata. Dan ya riga ya faɗa, ya ce ma arsalna min nabiyyin, Allah bai taɓa aiko wani annabi ba, illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatu ala khair ma ya'lamu lahum. Sai ya zama wajibi akan annabi ya nuna al'ummarsa mafi alherin abin da ya sani tare da su, ha kuma ya nuna su mafi sharrin abin da sani dan su guje shi wannan ko su aikata. Saboda rayuwarsa babu wani ɓoye, domin ibada ce, so ake komai ka sani dan ka rayu a bisa shari'ar Allah. An gane ko? Wanda shine wasu mustashriqun, mutanen yamma da oriental ake cewa, suke ɗaukan wasu ba'arin gurare na rayuwar sama wani shafa harkar iyalinsa, suke ganin kamar wannan ai cin zarafi ne ko taɓa janibin Allah sama ne ko ba daidai ba ne. A'a, ai shi mai koyarwa ne, saboda ba zai ɓoye wani abu ba. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fa ma ballagta risalatahu. Kai wannan manzo, ka isar da abin da aka aika sauka maka da Ubangiji, in baka yi maka isar da sako kin ba. So ka rayuwarsa shari'a ce yake koya mutane, sau dole komai kowa su sai wani abu ma sani ba zai fito ya faɗa ko ya masa tambaya yi bayani, ba to ba taɓa jadabinsa ba ne. Wannan abin da ya ja mana wannan, muna auna addini ne da al'ada. Shi ko addini ba al'ada ba ne, shari'a ce. In ka kai al'ada ce, to ko da gari al'ada su daban. Yawancin rigima da ake a yanzu tsakaninmu da tsakanin Ahlus suna malaman Ahlus yan sufaye, ai su ba suna auna addini da al'adar Bahaushe ba da shari'a ba. Su al'adar Bahaushe ai ba addini bace.
Idan nassi ya zo ya inganta, ya ce ya kaza, annabi ya yi kaza, zaka ajiye nassi ne, baka ce to ai mu al'adar mu ba haka ake ba. Haka wani gaisa da al'adarsa. To wannan sai a kiyaye. Shari'a in ta zo da abu, tun da dai Allah ya sa hadisan nan da shari'a nan manyan magabata sun mata aiki tuni, wayannan maganin ba su fara fitowa, duka maganganun ba su fara fitowa ba sai shekara 200 nan baya. To ai hadisi kaza ya taba da mun annabi, ai hadisi kaza wannan ya saba da hankali, duka wannan maganin duka ba fara ba su fi shekara 200 aka fara su duka duka gaba ɗaya. Asalin duk suka fara wannan magana za a ga ba su kai shekara 100 ba. Duk wannan magana da ake cewa ba hadisai kaza kaza, in ka wuce shekara 100 ba wani tabi za ka samu irin wannan magana a duniya, babu shi. Kuma an ka samu ma to littafi ne wanda suka rubuta ba musulmi ko kuma wanda aka rena ne ba a musulunci ba, mustashriqun ko renan Yahudawa ne. Shi ne kawai abin da ke faruwa, sai mu kiyaye wannan. To hana fitsari a ko ba haya na fuskantar kibla, maganganu ne an samu wasu hadisi, wani an ce wani hadisi wani sahabi ya ce ya ga ma a yana ba haya amma yana kallon alƙibla kafin yanzu shekara ɗaya, aka ce ya hau rufi ne ya gano shi. To wannan hadisin an kawo shi. Zaka to wannan matsala kamar shi Ibn Qayyim ya faɗa a cikin wancan littafin Mudawwal din, ya ce maganganu kusa kamar kusan guda shida. Cewar wannan hanin an ce an soke shi. Wasu ka ce a hanin yana nan, wasu ka ce a wannan ya keɓanta na sama shi ka domin akwai shari'a ce ake cewa khususiya ta nafsa sama. Wasu na ganin wannan khususiya ce. Wasu ka ce a yayi yin wannan da ya kauce alƙibla yayi ne don ya bayani cewar ba wajibi ba ne. An gan shi a ya kewaya amma yana wato yana fuskanta alƙibla. Aka ce to yayi haka ne dai na cewar wannan hanan da yi ba wajibi ba ne, ba wajibi ba ne. Wasu kuma suka ce a idan da uzuri za a kauce alƙibla, za a iya fuskanta alƙibla. Wasu kuma ce idan ma gurin gini ne to za ka iya kallon ko ina, a sahara ne ake ba kallon alƙibla. To duka bangano ne guda shida, kuma ya ce ba wacce za ka lazumta wa mutum, wacce duk mutum ya ɗauka ta yi, tunda akwai nasoshi, akwai bayanin malamai akai. An gane ko? A kwanaki a bayan na faɗa na ce matsaloli mutane wahala da kansu ke yi. Shehu Ɗan Fodio ya riga ya gama, ya ce duk abin da yake aka yi haɗuwar malamai akan wajibcinsa, to shi ne za ka mutum inkari in bai yi ba. Haka duk abin da yake malamai suka haɗu akan haramcinsa, to shi za ka mutum wato shi mutum za ka yi masa wato hani a kansa inkari, wani kuma ilzami. Wannan za ka inkari akan wani abu da ya saboda an yi faɗa kan cewa haram ne, wani kuma masa ilzami za ka turo saboda an ce haɗa kan cewa halal ne. Amma duk abin da yake an samu saɓani na fatawa ko na fahimtar malamai, to tsakaninka da mai yin wannan sai dai nasiha da wa'azi, amma babu ilzami, babu inkari. Wannan shine ka'ida. Shi sa shi ma ana ya ce babu ilzami a ciki. Wani shi kan ce a hadisin yana nan, asalin hannun yana nan, akwai wani suka faɗa haka. Wasu a'a, ai a wancan hanin, wannan hanin nan an soke shi, su ba suna dan sai. Wasu a uzuri yakan sa a kauce alƙibla, suna da su. Wasu suka ce a ai annabi yayi haka domin bayanin ba hal ba wajibi ne, shi ma uzuri ne. So da haka duk wannan maganin babu ilzami a cikin su, sai mu kiyaye. Wasu suka ce larura ce, inda larura ka iya kallon ko ina. Wasu suka ce in ma a cikin kewaye kake da su, a wancan lokacin ba kewaye ake yin da maɗaki yin yanzu ba ba, sahara ake zuwa bayan dutse ko wani guri. Saboda haka yanzu kuma a cikin ɗaki kake ka kewaye, babu wannan abin da suka ce a ai ta alƙibla kawai ake tunani, ba wai a ina kake ba. To duka maganganu na malamai guda shida ya kasu, ya ce babu ilzami a ciki. Sai abu na gaba ya ce faslun sabata anhu annahu sanna al'azana bi tarji'in. Ya tabbata an sama ya sunnanta ai kiran sallah, amma A yi tarji'i, a yi me? A yi tarji'i. Shine me ake kira tarji'i a kiran sallah? Idan mai ladan ya zo ya Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar guda hudunsa, to sai ashhadu an la ilaha illa ƙasa ƙasa da murya ƙasa ƙasa, sannan kuma sai sake mai taso ashhadu da murya sama. Shi ake cewa tarji'i. Dan su to ya sunanta wannan. Wagayar sai kuma ana yi ba tarji'i, kawai ka zo ka kiran sallar ka sak Allahu akbar, ka ci gaba gaba ɗayanka a bayyane, ba sai ka maimaita shahada farko a sirrance ba. Shi ne tarji'i. Ko kai tarji'i ko baka tarji'i ba, duk kiran sallah yayi, duka suna ci ta annabi sallama. Wa shara al iqamata, kuma shar'anta yin iqama masna wa furada, ana iqama bi bi biyu, ana ta daidai daidai, wato kabbarorin kenan. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa haka, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamar salah, Allahu akbar, la ilaha illa, ana yin ta daidai kuma ana yin ta biyu. Walakin kalimatul iqama, amma kalma ta iqama, kad qamatu salatu, to wannan lam yasi anhu ifraduha albatta, shi ba taba samun yayi ta so ɗaya ba, biyu yake kad qamar sala. Amma duk sauran an samu yana biyu, an samu yana daidai, amma kad qamar sala biyu yake yin ta, shi sai ta albatta da ɗai, ba taba samu yayi ta so ɗaya ba. Ma kuma za mu bayani me yasa kuma mu a nan a mazan maki ake ta guda ɗaya bayan ta guda biyu, za mu ji dalili. Wa kadhalika alladhi sahha anhu takraru lafz al-takbir fi awwal al-azan, sannan kuma kamar yadda yake abin da ya inganta daga wajen sa sallama, ana maimaita lafazin Allahu akbar a farkon kiran sallah. Walam yasih anhu al-kisara ala maratayn, ba taɓa samu ya takaita akan so biyu ba, yana maimaita ne so huɗu, ana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, haka ake farkon kiran sallah. Wa shara'a li ummatihi inda al-adhani khamsata anwa'in, wa shara'a, ya shar'anta, li ummati, ga al'ummarsa, inda al-adhan, lokacin kiran sallah, khamsata anwa'in, abubuwa guda biyar. Duk lokacin sallah, kiran sallah, kai musulmi kana da matsaloli, kana da abubuwa guda biyar wanda wato annabi ya shar'anta maka. Za mu faɗe su a gurguje. Ahaduha, ɗaya na ɗaya, an ya ƙulu kama ya ƙul mu'azzin, shine ka faɗe da mai kiran sallah yake faɗa, illa fil hay'alati, sai da wajen hayya ala salah, hayya ala falah, wannan ba za ka faɗe su ba. Fa abdalaha, sai canza ta bi la haula wala quwwata illa billah, da wani zaka canza hayya ala salah al falah, to zaka ce la haula wala quwwata illa billah. Walam yaji anhu al-jam'u bainahuma, bai zo ana haɗa su guda biyu, ka bai kiran sallan ko baka mai, to wannan ba yi haka, ɗaya ake yi. Wala iktisaru al hayala, kuma ba takaitawa akan al hayala. Wa hadha muqtada al hikmah, wannan kuma shine yake nuna hikima ta shari'a, cewar fa inna kalimatil azan, domin kalmomin kiran sallah ai ambatan Allah ne, zikirun. Wa kalimatul hayalati, cewa la haula wala quwwata illa billah, du'a'un ila salah, shi kuma wato hayya ala salah, ai shi kuma kira ne zuwa ga sallah, kira ne zuwa ga sallah. Fasanna lissami, sai sunnanta mai jin kiran sallah an yasta'ina ala hadhihi da'wati bi kalimatil i'ana, dan ya nemi taimako akan wannan kira da ake masa da neman taimako. Ya ce hayya ala salah, hayya ala falah, la haula wala quwwata illa billah, ma'ana ba na ƙarfi, ba dabara wanda zan yi wannan sai Allah ka taimake ni, sannan samun je in karɓa wannan kira. Wannan na farko ke ce. Asari na biyu, an ya kula, ya ce raditu billahi rabban wa bil islam dinan bi muhammadin rasulan. Raditu billahi rabban, na da Allah shine Ubangiji na, bil islam dinan, da addinin musulunci shine addini na, bi muhammadin, na da annabi sallallahu alaihi wasallam rasulun shine manzo. Wannan haka ake faɗa in an ji kiran sallah. Wa akhbara, kuma yana ibada labarin, anna man qala zalika, duk wanda ya faɗi wannan, gufir lahu dhanbu, an gafarta masa zunubinsa. Da ka ji an kiran sallah ka ce raditu lillahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin rasulan, kana faɗar wannan shikenan, zabi na biyu kenan. Ko dai ka yi abin da mai kiran sallah yake faɗa, ko ka faɗi wannan, za a gafarta ma zunubinka. A salisu na uku, an yi salli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, yayi salati ga annabi Ba da faragihi min ijabatil mu'azzini, bayan ya gama amsa mai kiran sallah. Wa akmaluha, mafi cika, ma allamahu ummatahu, abin da ya koya al'umma na salati kenan. In so samu ka salatu ibrahimiya. Wa yantahazlakal mutahazzikuna, ko da masu fasaha sun yi magana fasaha, kai dai kai abin da manzon Allah ya koyar, shikenan ka abin nan. Domin a tahazzulku shine bayani da iya zance, a ce ai ga wani abu an kai yayi daidai, a kai abin da manzon Allah ya koyar shikenan, shine mafi kamala. Kun ga mai cewa salatul fati ta fi salatul ibrahimiya a wato fitin kau, to wannan magana ce mai hadari, domin kamar kana cewa ga wani yadda ya zo da abin da ya fi na manzon Allah ne, wannan zai iya zama radda idan malamai suke nazari akai sosai suka bi nasoshi. Allah ya gafarta mana kuma ya shirye mu. A salisu na uku a shine a arabi na huɗu, an ya kula, ya faɗa ba da salati alai, bayan yayi wannan salati ga manzon sallama, ya ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadilata wa ba'ath al-maqam mahmudan. Cewar kace Allahumma ya Ubangiji, rabba hadhihi da'wati tamma, ubangijin wannan addu'a cikakkiya da kuma sallah ko addu'a ita ma ko wannan salati cikakke, to ina roƙonka dalilin wannan ka baiwa annabi Muhammad sallallahu alaihi alwasila da fadila, wasu darajoji ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala sai tade su, wa ba'athu, kuma ka tashe shi maqaman, wani matsayi, mahmudan, abin yabo a wajen ranar alkiyama. To kai wannan na huɗu kenan. Abu na biyar, an yada uwa li nafsihi ba'da zalika, kai wa kanka addu'a, ka roki Allah buƙata ka bayan kai wannan. Wa fi sunan, ya zo a cikin sunan, anhu, daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a la yuraddu bayna al-adhan wal iqama, addu'a ba a mayar da ita in an yi ta bayan kiran sallah da iqama. Wato bayan an yi kiran sallah kafin a zo iqama sallah, to duk wani lokacin addu'a mustajaba ce, ana karɓa addu'a. Ashabul hajat, ga lokaci na Allah ya ba mu. Qalu, suka ce, famana, su sahabbai ke suka ce, famana qul ya rasulullah, ya kai makin Allah, me za mu faɗa a wannan lokaci din? Qala, ya ce sallallahu alafiyata fid dunya wal akhirah, ku roki Allah ya ba ku lafiya a duniya da lahira. Abin da ya koya mace su roƙa kenan, ce Allah ya ba mu lafiya duniya da lahira. Shikenan, in dai ka samu lafiya ka gama, ba wani abu da kake yake bayan lafiya. Ko mai Allah ya mallaka maka, idan akwai cuta ba ka ci moransa ba. An gane ko? Ko mai Allah ya baka, to shikenan, wato a bayan lafiya yake bin lafiya ita ce gaba. Tajun ala ru'usul asha, kan bi ne kan ga masu ita, amma bai mai gan sai marasa lafiya. To wannan bayanin na ƙarshe da yake daga darasinmu na yau, Laraba da ta sama ta ƙarshen wata za ranar sallah ne, kuma wannan yana da alaƙa da abin da annabi ke cikin asirin, saboda haka za mu karanta shi a gurguje. Wa kana yaksuru du'a fi ashr dhulhijja, ya kasance yana yawan ta addu'a cikin 10 ga Zulhijja din da za mu shige ta kwana. Wa ya'muru fi bil iksari min tahlil wa takbir, kuma da umarnin cewa a riƙa yawanta la ilaha illallah, Allahu akbar, alhamdulillah a cikin 10 Zulhijja. Wa yadhkuru minhu annahu kana yukabbiru fi salati al-fajr, yukabbiru min salati al-fajr min yawmi arafata ila al-asr. Kuma nan sallallahu kan fara kabbara daga alfijir ranar Arfa a zuwa al'asar, min akhir ayyam zuwa ƙarshen fararen kwanaki, ko nan kwanaki na da ake zikiri guda uku kenan. Kai ma a nan kana nan a Nigeria muka tashi, zaka iya daga asbahin ranar Arfa zaka ta kabbara har ƙarshen wannan lokacin da ake na kwana uku na bayan sallah. Suna cikin salma fa yaqulu, yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Yana faɗa wannan kalmar a daga an san su. Wa hadha wa in kana la yasuhu isnaduhu, ko da wannan hadisi sun yana da launi, fal amalu alaihi, aikin yana nan akan sa. Wa lafzuhu hakaza, kuma lafazin sa shi ma haka ya zo, yushaffi'u takbir, yana yin takabbar guda biyu. Wa amma kaunuhu salasan, amma ana yin sa so uku, fa inna ma ruya an Jabirin wa Ibn Abbas, an ruwaito daga Jabir da dan Abbas ne, man min fi'lihi ma, yana cikin ayyukan su faka su kai suke wannan suke mai ta so uku. Wakilahuma hasan, kuma duk wanda ka ɗauka yayi daidai. Qala Shafi, Imam Shafi ya ce wa in zada, in ya ƙara, wa qala, ya ce Allahu akbar kabiran, walhamdulillahi kaseeran, subhanallahi bukratan wa asilan, shi ma kana hasanan, shi ma yayi daidai. Allah ya sa mu dace.
Na ce minti da ya kabar da ce da ake a karka sala guda ɗaya, malamai sun samu wajen kiran sallah. Akwai kiran sallah Bilalu, akwai na Abu Mahzura, kuma daban-daban suke. Saboda haka Imamu Ahmad shi ya zaɓi kiran sallar Bilalu da iqama ta Bilalu, irin ta yake a mazhabinsa. Imamu Ahmad kiran sallar Bilalu da iqama sa ita yake a mazhabinsa. Shi kuma Imamu Shafi'i yana kiran sallah da iqama irin ta Abu Mahzura, irin ta yake yi, ko ce daban-daban take. In kun koma za ku ga lafazin sa daban-daban ne. Shi kuma Imamu Abu Hanifa sai ya ɗauki kiran sallar Bilalu, ya ɗauki kamar Abu Mahzura, shi haɗawa shi majaye. Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad kiran sallah da iqama irin Bilal yake a mazhabinsa. Imamu Shafi'i kiran sallah da iqama ta inda Abu Mahzura yake. Amma shi babu Abu Hanifa sai maja ya ɗauki kiran sallah na Bilalu, iqama ta Abu shi ake a mazhabinsa. Shi kuma Imamu Malik yana aiki ne ma alai ahlul Madina, abin da ya ta mutanen Madina suna yi shi yake yi. Shine siran kakar kamata guda ɗaya shi ya ɗauka yake. An gane ko? Wannan shine. Alhamdulillah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wa hadna fi kana tariqal mustaqim.